Sun dai gasa mu, an kashe mu, 'yan uwanmu, kuma an koma an kore dukiyoyinmu, an hana mana zama ga gidajenmu. Don Allah ya akwai wanda aka yi a taimaka mana saboda Allah.
Wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai hari a ƙauyen Taluje da ke ƙaramar hukumar Bodinga, jihar Sokoto, inda suka riƙa harbe-harbe ba ƙaƙƙautawa tare da yin awon gaba da wasu mutane. Mazauna ƙauyen sun bayyana wa Explorer Hausa cewa lamarin ya faru ne da yammacin ranar Alhamis, inda suka ce harin ya haifar da fargaba da tashin hankali tsakanin al'ummar garin.
Ta'addancin da aka ilko mu da bindigogi cikin gidaje ana kasa mana yan uwa. Yanzu haka cikin garin mu kusan mutum 5 an kai zana'ida, duka mun wace ga gari. Da Malam Mai Sule da ɗanai shi an mai garin mu, da Ruha'in ɗan balan gidanmu, da ƙanin Alhaji ɗan Uti, da ƙanin Liman Sani, duka Allah mau cikawa. An halbe wasu kan Allah bai kashe su ba, an sari wasu. Najeriya ba mu da zama lahiya wallahi, ba mu ba kuma ba bari mun ka ba ba.
Tashin hankali na barayi sun anshe mana sauran dukiyoyi, in sun ka samu jama'a kuma su kashe. Yanzu hakan ga cikin operation nake, ko ta yaban yayi da jaki aka ɗauka ta.
An daɗe dai yana fuskantar hararen 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, musamman a wasu jihohin arewacin Najeriya. Lamarin da ke ci gaba da jefa al'umma cikin fargaba. Farfesa Bello Muhammad Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, wanda masani ne kalamuran yau da kullum, ya yi tsokaci kan aiwatar da irin waɗannan har-harin.
Abin na da biɗashi buwayi gwamnati. Yawan jami'an tsaro da ke akwai da yawan ƙauyukan da ake kai hari da makamantansu duka, sai ka iske abin ya yawa. In ka duba ƙauyukan Bodinga da Zakkuwa Bodinga har zuwa Sokoto duka, da wuya shi kilomita 20. Kuma abin nan ya zama kullum safiya. In ba an yi ƙoƙari gwamnati ta daɗe irin waɗannan abubuwa ba, abubuwan za su ci gaba da faruwa ƙwarai da gaske. Kusan an kusa ciya ta mutane ƙwarai da gaske, an kuma ana musu noma, an wace su daga wuraren. To kuma da inda ya zan kowa makami a gare shi yana kariyar kai ne, to ƙasa ba ta koma zama lahiya.
Explorer Hausa ta yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, domin samun ƙarin bayani kan harin, amma abin ya citira. Jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya na daga cikin jihohin da ke fuskantar har-harin 'yan bindiga tare da matsalar Lakurawa a wasu yankuna. Yasir Sanusi da Garbakule, Explorer Hausa.